Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. Yau za mu yi bayani ne akan hanyoyi guda biyar wa'inda za ka yi amfani da su wajen samun kuɗi ta hanyar intanet. Mun san cewa rashin aikin yi ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma abun yana daɗa ta'azzara a tsakanin matasanmu. Wannan shi ne ya sa muka ware muku sana'o'i guda biyar wanda za ku iya yi daga gida, wanda abin da kuke buƙata shi ne wayar hannu sai data da za ku siya. Sana'a ta farko ita ce telecommunication, wato harkar VTU. Wannan harka ce wanda za ka dinga siyar da katin waya, sannan ka dinga bill payment da kuma transfer na bankuna zuwa ga mutane. Wannan hanya ce wanda in ka dogara da ita za ka iya samun kuɗi wanda for the meantime a matsayinka na student ko kuma matashi ba ka da matsala na kuɗi. Ku duba link a description ɗin domin ganin platform ɗin da nake amfani da shi wajen VTU. Na biyu kuma shi ne sana'ar YouTube. YouTube sana'a ce ba ƙarama ba, amma kuma tana ɗaukar lokaci wajen kamar ginawa. Don haka sai mai haƙuri ne zai iya yi, amma kuma idan ka kai 1000 subscribers da kuma 4000 watch hours, to kana da daman ka fara samun kuɗi da YouTube channel ɗinka. Sana'a ta uku shi ne sana'ar affiliate marketing. Wannan sana'ar tana buƙatar ya kasance kana da kamar Facebook page ko kuma kana da website haka, wanda za ka dinga karɓo link na abubuwan da wasu manya-manyan kamfanunnuka suke siyarwa, sannan kuma kai kuma kana ƙara tallatawa, wanda idan aka siya kai sai ka zare commission ɗinka. Na huɗu shi ne sana'ar blogging. Blogging shi ne za ka je ka buɗe website, ka samu domain, sannan kuma da hosting provider, ko kuma ka yi amfani da free hosting provider irin su Blogger, wanda bayan nan za ka dinga zuba content a website ɗinka, sannan kuma ka yi applying na AdSense da kuma sauran affiliate marketing wannan damammaki da bloggers suke da shi. Sana'ar blogging ita ma babbar sana'a ce wanda hanya ce guarantee wajen samun kuɗi, amma ita ma tana buƙatar haƙuri da juriya. Sana'a ta biyar shi ne design na t-shirt. Akwai website kala-kala online wanda za su biya mutane wajen su yi musu design ɗin wannan t-shirt na design kala-kala. Sannan idan ka yi designing, kamar graphic designers su ake buƙata ta wannan ɓangaren, wanda za ka yi designing sannan ka tura musu, su kuma za su dinga biyan ka per design ɗin da ka yi. To wa'innan su ne hanyoyi guda biyar wanda muke so da mu kawo muku wajen fita daga ƙangin rashin aikin yi. Idan wannan bidiyon ya muku, to muna son ku mana comment, sannan ku yi subscribe, sannan kuma ku yi sharing da kuma like. Sai mun haɗu a bidiyo na nan gaba. Assalamu alaikum.